Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan makon mun duba yadda ƙarancin sabbin takardun kuɗi a Najeriya yake shafar shirin mutane na yin zaɓe a ranar Asabar ɗin nan. Sannan mun leƙa Nijar, inda muka haɗu da wasu 'yan Najeriya da suke shirin komawa ƙasarsu domin yin zaɓe. Mun kuma ji daga bakin waɗanda suka ce ba su ga dalilin zuwa yin zaɓen ba. 'Yan Najeriya da ke zaune a Ghana sun koka da rashin tsarin da zai ba su damar yin zaɓen Najeriya a inda suke. Muna ɗauke da rahoton daga Kumasi. Shirin Taska na yau ya sake yin duba ne ga shirye-shiryen gudanar da zaɓe a Najeriya. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce ta shirya tsab don gudanar da zaɓen, yayin da hukumomin tsaro suka ce sun yi kyakkyawan tanadi don ganin zaɓen ya gudana lami lafiya. Sai dai zaɓen na bana ya zo ne a daidai lokacin da jama'a ke fama da ƙarancin kuɗi sakamakon tsarin canjin kuɗi da aka bullo da shi a ƙasar. Ƙarancin sabbin takardun naira ɗin dai ya shafi shirye-shiryen mutane da 'yan siyasa na gudanar da zaɓen. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Wasu 'yan Najeriya kenan suke tattauna halin da suka tsinci kansu game da ƙarancin kuɗi. Dokar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta aiwatar ta hannun babban bankin ƙasar, wato CBN, na sakewa takardun kuɗin ƙasar, wato nerori, fasali ta shafi dukkanin fannonin rayuwar 'yan ƙasar, musamman in aka dubi yadda dokar ta rage ƙarfin aljihu da ya kai ga rashin walwala.
Gaskiya ƙarancin takardun nerorin nan sun samu a wani mugun hali, halin da ba mu taɓa shiga irin shi ba, wanda yanzu mutum da kuɗin shi a aljihu sun dawo wani lambobi, sai ka je kowa ka je kana ba shi ga ka da kuɗin, ba talaka ba, da kuɗin mu an mayar da mu mabarata.
Harkokina na yau da kullum ne wanda yake dole sai da kuɗi a hannuna zan je in ga abin da zan saya, in je in bukatuna, in tura da shi, tun da muna saya a nan ne cikin garin Jos, daga nan mu aika shi zuwa Lagos. To yanzu sanadiyan ƙarancin rashin kuɗin ya janyo abubuwa sun zama na ƙasa sosai a cikin tafiyan harkokinmu na yau da kullum na kasuwancinmu.
Ka je wajen mai POS zai ce maka ba shi da cash. Har ya kasance ma wajen POS ma fa booking ake ma, haƙuri ake bayarwa, sai a dinga ce maka 1000 za ka samu. Kuma gidanka ma abin da za ka ci a gidanka ya fi ƙarfin 1000.
Ga 'yan Najeriya, zaɓuɓɓukan shekarar 2023 sun zo cikin nasu irin yanayin. Cikin batutuwa da a yanzu haka ke cazawa 'yan ƙasa kai, babu kamar matsalar ƙarancin takardun nerori a hannun al'umma, abin da da dama suka ce ya jefa su cikin halin ƙaƙanikayi, har ma suna gani zai shafi damarsu ta fitowa su kaɗa ƙuri'arsu a lokacin zaɓuɓɓukan.
Ni kan kaina, in dai babu kuɗin nan, ba abin da zai sa in fito zaɓen nan. Dalili ko shine ya kamata kafin in fito filin zaɓe in bar abu a gida wanda za a ci, nima in fito ciki na a cike. Kaga zan fito da ƙarfi na in zo in bi wannan layin da zan yi awa 2 ko awa 3 in zo in zaɓi wanda nake so.
A wannan ƙarancin kuɗi ya shafe mu, tunda halin da ake ciki mai yanzu tafiya nake son yi, ba ma kuɗin, 1000 nake nema tun safen samu, ba kuɗin da zan tafiya in je garinmu ne zaɓe. Saboda haka wannan abu ya kama na ƙasa sosai wannan abu.
Wannan ma abin da mutane ba su ganewa, a karkara fa akwai wanda za su yi tafiyan tsawon kilomita 5 ko kuma su hau mashin su je zaɓe. Yanzu ba ma mai, kai ko akwai mai din, ba kuɗin da za ka sayi mai din. A kauyukan nan ba POS, ya za su je su yi zaɓe?
Ka gani dai ina da kuri'a mutum huɗu, amma haka tun da duk da abu ya zama wani iri, dole haƙuri haka haƙuri za mu yi mu zauna a nan, ba za a zaɓi da mu ba tun da ba mu da kuɗi.
Hatta 'yan siyasa wannan lamari ya shafe su, haka ita ma hukumar zaɓen ƙasan, wato INEC.
Ni yanzu ya kamata kowane rally na nan, amma ina son tabbatar maka ina ji na attending only about 8 or 9 rallies out of 36 and Abuja 37. So because of ƙarancin kuɗi. So ba ma wai campaign council kadai ba or campaign rallies ba, Kowa ma ya shafe ta, hatta INEC wayanda za su tura karkara, za su tura su da POS ne? A karkaran ma ba POS, ko in suka je ba za su bukaci cash ko kuɗi da za ko su siya pure water ko ruwa da za su sha ba.
Duk da wannan ƙalubale da mutane suke cewa wannan doka ta jefa su ciki, da dama sun yarda cewa dokar doka ce mai kyau, sai dai lokaci da aka ɗiba ne a ganin su ya yi ƙaranci.
Kamar yadda maganganu muka ji ana maganan shugaban ƙasa yana maganan yana so a samu 'yanci ne, kowa ya je zaɓi wanda yake so, domin ya ga duk wanda ya cire kuɗi ya bayar a Najeriya shi yake cin mulki, kowane irin hali ne kuma da shi. To kuma tunda kuna son ku zaɓi wanda kuke so a ranku, wanda zai gyara muku abin da kuke nema, ku samu 'yancinku, ku samu rayuwanku mai kyau, to dole sai kun yi haƙuri ba ku karɓi kuɗin shi ba. Duk wanda ya fito da shugaban shugabanci, kowane irin shugabanci ne, zai cire kuɗi ya baku, to ku tabbatar da cewa sai abin da ya ga dama ya muku.
Policy ne wanda yana da kyau, amma timing din is very very wrong. Kuma process da aka ɗauka na gudanar da process na da changing kuɗaɗen gaskiya bai yi kyau ba.
Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To a wannan zaɓen na bana shine zai zama karo na bakwai da Najeriya ke gudanar da zaɓen shugaban ƙasa tun bayan dawowar mulkin demokradiyya a ƙasar a shekarar 1999. A zaɓukan baya, mutane na zaɓen 'yan takara ne bisa yaƙinin da suke da shi cewa su ne za su magance matsalolin da suke fuskanta. A birnin Maiduguri mun haɗu da wani manomi, Shattima Mustapha, ɗan shekaru 58 wanda yake da yara 22. Matsalar tsaro a shekarun baya ta shafi sana'ar shi ta noma, yanzu ya yi ƙudur aniyar amfani da katin zaɓen shi wajen zaɓen shugaban da zai magance wannan matsala da suke fuskanta.
Harkar noma a yankin Arewa maso gabashin Najeriya dai ya samu koma baya matuƙa sakamakon matsala ta tsaro da aka yi fama da shi a yankin. Kamar yadda a wasu lokuta 'yan ta'adda ke kai wa manoma hari a gonakinsu, wanda hakan ke jefa tsoro a zukatan manoma wajen zuwa gonakinsu domin yin aikinsu na noma. Shatima Mustapha manomi ne ɗan shekaru 58 a duniya da yake da mata huɗu da kuma 'ya'ya 22, wanda kuma ya rungumi sana'ar noma tun tasowarsa. Sai dai ya ce ya fuskanci matsala a harkar shi ta noma sakamakon matsala da aka fuskanta na rashin tsaro.
To muna noma ɗin nan da abin nan ya zo ya faru har muka bar ƙauyukanmu, noman babu, ba mu da wata sana'a da za mu yi ta, mun je mun gudu mun yi hijira zuwa Maiduguri, kuma Allah yau ya maido mu zuwa ƙauyukanmu. Kuma mun yi asarar da yawa, mun yi na dukiya, ga kuma ba mu samu noman ba, ga kuma ayyukan da muke ciki gaba, wasu ma a ransu ya zo ya faru har babu rai. Kuma gashi na yanzu Allah ya maida mu, mun da muke da rai ɗin Allah ya maida mu ƙauyukanmu. Da Allah ya nuna mana mun zo mun fara noman mu, muna yin shi noma ɗin da hankali hankali yanzu. A yanda muke noma yanzu nan daban ne, komai ya bambanta da da. Da mu muna noma ekoki guda 20, amma yanzu da kyar ne muna noma eka 1 ko 1.5. Yanzu duk wanda yake noma eka 20 wallahi ya koma eka 2 ko kuwa 1.5, bai yi mana ba. Amma dai Allah ya sa kuma mun samu lafiya ɗin, mun gode ga Allah.
Ganin cewa ana gab da yin zaɓe, ya ce a shirye yake da katinsa domin ya zaɓi shugaba na ransa da zai wanke wannan matsala ta tsaro har manoma su samu daman yin noma cikin kwanciyar hankali.
Mu ko gona ko gida ko daji ko ina wallahi muna fita da katinmu na zaɓe, don saboda ko a jeji aka ce mu fito mu yi zaɓe, wallahi muna yawo da shi wannan abun da mu nan. Insha Allah yanzu na shirya zan yi zaɓe shugabana na gari da na gida. Saboda Allah gashi na yanzu haka ma sauran jama'a ma kowa muka ce ko a jeji mu fita da shi wannan katin mu zaɓe. An ce ga zaɓe nan ko a inda kake za mu saya mu yi zaɓe mu. Allah sa mu samu zaɓe mai lafiya. Zan zaɓe shugaba na gari kuma na kasa mu wanda zai ci gaba da harkar noma kuma zai taimaka mana a noman nan insha Allah. Duk wanda ba shi da shi wallahi kamar jaki ne a Najeriya yake. Shugabanninmu mun san sun san talakawa, sun san manomi, sun san zaman lafiya, sun san abin da yake tafiya a Najeriya.
Saboda wannan kowa ya fito kwai da kwarkwatan mu mu fita mu zaɓe nagari wanda zai taimaka talakawa masu noma.
Har kullum dai al'umma a Najeriya fata suke a magance wannan matsala ta tsaro domin a gudanar da harkoki na yau da kullum cikin lumana. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumar zaɓen Najeriya ta ce a zaɓen bana an samu sabbin masu kaɗa ƙuri'a kimanin miliyan 10, kuma kashi 84 cikin 100 daga cikinsu matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 34. Baraka Bashir a Kano ta zanta da wasu daga cikin waɗanda wannan ne karo na farko da za su iya zaɓe don jin yadda suke ji.
Sunana Abdul Jabbar Sani, ɗan ƙaramar hukumar Fagge ne. Na ji daɗi wannan shekarar ta 2023 zan fara yin zaɓe. Wannan shine zaɓe na na farko da zan fara yi a duniya. Domin me? Domin cimma manufata akan samun shugaba na gari wanda zai taimake mu, ya taimaki al'ummar mu gaba ɗaya da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Tun da farko dai na taso na yi firamare. Firamare ɗin da muka yi ma gaba ɗaya ma ko benci babu, a haka muke zama a ƙasa. Wata nan tabarman ba ma samu mu zauna a kanta, sai dai mu zauna a ƙasa haka. Muka zo muka gurgura a haka dai muka yi muka gama, muka shiga sakandare, ita ma muka yi muka gama a haka dai muka daddafa muka shiga makaranta ta gaba. Yanzu ga sai da muka shekara ɗaya ba ma zuwa, an tafi strike. Sai yanzu dai aka samu a hankali aka ɗan koma. Yanzu an koma ɗin ma ba wani samun karatu ake sosai ba. To shi sa na ce to yanzu duk tsiya, duk yadda za a yi sai na dage na je na yi zaɓe, na zaɓi shugaba na gari wanda zai taimake mu ya taimaki al'umma gaba ɗaya da izinin Ubangiji. Wannan zaɓe na shekara ta 2023, saboda ƙarar ina so Najeriya ta ci gaba kamar yadda nake ganin ƙasashen duniya sun ci gaba sosai. Har yanzu 'yan takarkarinmu suna mana ƙarya da kamfen ɗin za su ba mu ruwa da wuta, amma har yanzu ba ma gani.
Sunana Musa Muktar, kuma ina cike da farin ciki na wannan karo da zan fara yin zaɓe na 2023. Abin da yasa nake so na zaɓe a wannan shekara ta 2023, saboda sai na nemi abin da zan ci, kuma na yi JAMB ma a wannan shekara ban samu damar tafiya makaranta ba saboda kuɗin makaranta ya yi yawa, gaskiyar magana shi yasa. Amma ina so dai bi sabilillahi gwamnati dai ta taimaka mana da irin abubuwan ta dai na madafun iko irin nata, ta taimaka mana da wannan ɗin makaranta, kuɗin makaranta kowanne a samu a saisaita. Tina na zaɓe kuma na shirya, insha Allahu za mu dangwala jam'iyya mai inganci insha Allahu.
Sunana Hadiza Ali Yaya. Na ji daɗi, wannan shine karona na farko a wannan shekara da zan fara yin zaɓe. Dalilin da zan yi zaɓe, matsalolin da ke faruwa a garinmu Maiduguri. Na da matsalolin rashin tsaro, ga rashin zaman lafiya, dalilin ne ya sa ma ban gama makaranta na ba. Shi ya sa nake son yin zaɓe domin zaɓi shugaba na gari wanda zai taimake mu har in samu in ƙarasa makaranta na.
Kina da katin zaɓe?
Eh, ina da katin zaɓe. Ga katin zaɓe na.
Sunana Ma'awa Ibrahim Lawan. Wannan shekarar dai na fito yin zaɓe, ban taɓa yi ba sai wannan shekarar. Kuma abin da ya sa na fito yin zaɓen nan saboda a samu shugaba na gari wanda zai tsaya wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na fito mu zaɓi shugaba na gari wanda zai yi mana komai. Kuma ɗaliban makaranta suna tsoron fitowa zuwa makaranta saboda ka a sace su. Na shirya tsaf saboda in yi zaɓe, in zaɓi shugaba na gari wanda zai taimaki talakawa kuma ya ba su ilimi.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
A Nijar mai makwabtaka da Najeriya, akwai 'yan Najeriya da dama da suke gudanar da sana'o'insu a can, inda suka zama tare da iyalansu. Wasunsu sun yi shirin komawa ƙasarsu domin ganin an dama da su a wannan zaɓen. Amma akwai wasu da suka ce ba su ga dalilin da zai sa su zuwa Najeriya domin yin zaɓen ba. Ko me ya sa hakan? Yusuf Abdullahi Ayamai ya aiko mana da wannan rahoton.
A yayin da ake ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban zaɓen Najeriya na shekarar 2023 a wannan Asabar mai zuwa, 'yan ƙasar ta Najeriya da ke da zama a jamhuriyar Nijar na bibiyar yadda al'amuran wannan zaɓen ke gudana a ƙasar su. Da dama dai daga cikinsu sun bayyana yadda wannan zaɓen ke da muhimmanci a wajensu, musamman ma idan aka yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki, wacce yake fama da matsalar tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. Don haka suka ce ba za a bar su a baya ba wajen kaɗa ƙuri'a.
Matsayina na ɗan ƙasa ɗan Najeriya, na mallaki kati na a tun wancan zaɓe da aka yi wanda ya gudana. Yanzu haka a nan tare da ni, idan za ka iya gani, ina tare da katina na jefa ƙuri'a, kuma insha Allahu za ni yi aiki da shi domin ganin na zaɓi shugaba na gari a ƙasata, insha Allah.
Yana nan muna ta shirye-shiryen koma gida Najeriya domin zaɓen shugaba na gari, insha Allah ta'ala, a wannan kakar zaɓe mai zuwa na 2023, domin mu tabbatar da shugabanci na gari. Kamar yadda muka sani cewa halin da ƙasar mu take ciki, idan ba a samar da shugabanci na gari ba, da al'umma za su kasance irin halin da ake tafiya yanzu, abubuwa su kasance babu tsari kamar yadda ake tafiya yanzu. Abubuwa sun lalace, sun lalace fiye da yadda za ka yi tsammani.
Idan muna da hali, muna fatan Allah ya sa mu je mu zaɓi wanda ya kamata, kuma muna fatan Allah ya ba mu shugaba na gari.
To sai dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ta Najeriya da ke da zama a jamhuriyar Nijar ke zumuɗin zuwa ƙasar su domin kaɗa ƙuri'a, wasu 'yan ƙasar sun bayyana cewa magana zuwa ƙasar su domin kaɗa ƙuri'a a kai kasuwa.
Idan na ce zan koma, yanayin yadda ma ƙasan take ciki yanzu na matsalan canjin kuɗi da sauransu, na tsaya na ɗan yi tunani kawai in yi haƙuri tun da azumi ma ya gabato, in yi haƙuri kawai, kwanakin ba su da yawa. Amma muna nan muna addu'a akan zaɓen nan da za a yi, Allah ya kawo mana canji mafi alheri, Allah ya zaɓa mana shugaba mafi alheri.
Ina daga cikin matasa masu yanci, ina da katin zaɓe na na kaɗa ƙuri'a, amma a gaskiya ban da ra'ayin in je in kaɗa ma wani ƙuri'a na. Zaɓe na so biyu kenan ina zaɓe, 2015 da 2019. Ana zuwa a sha wahala gurin kaɗa zaɓe, layi a sha wahala, mun sha wahala, mun zaɓa 'yancinmu, muna tunanin za a mana alkhairi, ga abin da ya zo yana biyo baya da yanayin yadda ba ma jin daɗin kasancewar mulki.
Ka san kakan je kai abu ne idan kana da tunanin ma za ka samu adalci a kai. To amma abin da kai ma da kanka kake tunanin ko da ka je ka yi ba za ka samu abin da kake so ba, so ba amfanin ka koma ka yi sa.
Fatan dai 'yan Najeriya shine a gudanar da wannan zaɓen na ranar Asabar a cikin kwanciyar hankali da lumana. Yusuf Abdullahi, muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A Ghana ma akwai wasu 'yan Najeriya da dama da ke gudanar da sana'o'i. A birnin Kumasi, wasu 'yan Najeriyar da ba su iya komawa ƙasarsu yin zaɓen ba saboda matsalar tsaro da kuma ƙarancin sabbin kuɗi, sun koka da yadda babu wani tsari da zai ba 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje damar yin zaɓe. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Kumasi na daga cikin biranen da al'umman tarayyar Najeriya ke kaura zuwa domin aiwatar da sana'a. Na daga cikin sana'o'in da al'umman Najeriya ɗin suka fi aiwatarwa shine sai da sayarwa da sana'ar fawa da dai sauransu. To sai dai yayin da zaɓen Najeriya ke karatowa, akasarinsu masu ɗauke da katunan zaɓen Najeriyar na son komawa gida domin kada kuri'arsu a zaɓen, amma bisa wasu dalilai ba za su iya zuwa ba.
Matsalar tsaro. Idan muka tashi daga nan kuma shi garin da muke, Sabon Zango, gidan Sarkin Fawa Sa'idu, to har mu kai Aflawo muna cikin natsuwa. Na biyu, tun daga Aflawo idan muka tsallaka Lume, kuma daga nan har mu kai Same muna cikin natsuwa. Na biyu, daga Same to lokacin kuma mun shiga fargaba kenan, kuma har mu kai inda za mu je, domin muna tunanin kidnapping da wasu abubuwa waɗanda dai ba san faɗa su muke ba matsayinmu na 'yan Najeriya. Amma addu'anmu dai shine Allah ya taimake mu. Lalle hakika mun so mu je mu yi zaɓe, domin Muna dai ƙara da addu'a cewa Allah ya mana maganin waɗannan matsalolin.
Lallai na yunƙura tafiya ranar Talata da ta gabata domin in je in yi zaɓe, domin ina da kishin ƙasata. To amma dalilin da ya hana ni zuwa dalili kusan guda ne mai ƙarfi. Dalili shine canjin kuɗin da aka yi. Sakamakon nan sabon kuɗi bai zo ba, kuma can ɗin ma sabon kuɗin yana da wahalar samu ga waɗanda suke zaune can, ballantana mu da muke nan wajen ƙasar Najeriya. A wannan shine dalili na mafi ƙarfi wanda ya hana ni zuwa a yanzu, na dakatar da zuwa, saboda sakamakon yanzu in na canji tsohuwar naira ma wahala zan yi, ta zama min kamar takarda.
Kuma kaga muna nan akwai da yawa inda ke son su je wurin su yi zaɓe, to amma yanayi na ƙasa da yanayi wanda rayuwa take ciki na kunci, wa hususan canza kuɗin da an kai, matsala ta rage ta yi mana yawa, shi yasa ba mu samu mu zo, saboda kuɗin mota ma yau misali idan zaka je Najeriya ka zo nan, at least 20 million ba su kai ka, 20 million ba su kai ka, ko baka da kaya ba su kai ka gida ka je ka dawo nan ka yi zaɓe. To ina ka ga wa'annan ainihin kuɗin da zaka je ka yi wannan aikin?
Fatan su shine da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samar da dokar da zai baiwa al'ummar Najeriya masu zama ƙasashen ƙetare damar kada kuri'a a duk inda suke.
Muna roƙo ga gwamnati, kaga 'yan uwanmu Nijar maƙwabtanmu ne, suna aiko ma 'yan uwansu akwatin nan zaɓe, suna zaɓe nan, sun yi rijista nan ba da jimawa ba, mu da su ne muna gani. Ya kamata da mun samu irin wannan hurriya da mun gode ma shugabobinmu na arewa.
Muna matuƙar so ya kasance mu ma mun samu kamar yadda mutanen ƙasar Nijar suke, idan lokacin zaɓen su ya kai suke samun damar da hukumar su take kawo musu akwatunan zaɓe da suke iya yin zaɓe a wajen ƙasarsu, ake kai musu result ƙasarsu ta Nijar. Da ya kamata mu ma mahukuntanmu, kamar yadda muka kasance matafiya a wata ƙasa wajen ƙasarmu Najeriya, muke harkokinmu na sana'a, ya kamata a ce shugabanninmu sun duba mu, su kawo mana irin waɗannan abu, domin wannan abu yana daga cikin abubuwan da suke kawo ci gaban ƙasa, suke kuma ƙara zaburar da wanda duk yake a wata ƙasa ta wajen ƙasarsa, suke zaburar da shi kishi na ƙasarsa.
Kamar mu da muke waje, da ya kamata su kawo mana wani abun akwatin zaɓe misali wanda za mu bayyana kishinmu a nan ɗin, sai a kai musu result ɗin a can. To amma kuma hakan ma ba mu samu ba.
Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
Anas Muhammad Sani wani ɗan Najeriya ne da ke karatu a Ingila wanda ya tafiyar kilomita 5,150 zuwa Najeriya tare da iyalansa domin yin zaɓe. Alasan Bala ya tambaye shi dalilin da ya sa ba za a yi wannan zaɓen ba da shi ba.
A matsayina na wanda ya tafi makaranta London a last year September, na jin wata 4 kenan zuwa 5 da suka gabata. So na ga cewa ya zama wajibi ni ma a matsayina na ɗan ƙasa, a zaɓe ya zo 2023, ba taɓa yin zaɓe da ban yi ba tun da na kai shekarun zaɓe ta tsawon shekarun da na kai shekarun zaɓe, shekara 18. So yanzu ma kuma na ga dacewa, bai kamata ce ina wata ƙasa ba ana zaɓe a ƙasata, saboda Najeriya ba mu da tsarin da za a tura mu wanda ke diaspora ya yi zaɓe. So sai na ga dacewa ni ma in dawo ƙasata in tabbatar cewa na yi kaɗa ƙuri'ata, vote ina ya counting.
Menene ya assasa wannan ƙuduri naka, kasancewar biyan kuɗin tikiti kaɗai daga London zuwa Najeriya, musamman yadda ka yi ka bi ta Doha ko in ce ta Qatar, sannan ka shigo Najeriya, sannan daga nan Abuja ma misali za ka tafi jihar ka, ka je ka kaɗa ƙuri'a?
Wow, abu biyu ne. Na farko, a halin da Najeriya take ciki yanzu, tana da buƙatar a saita ta, tana da buƙatar shugabanni wanda za su aza ta bisa turba. Mun yi ta yi dai a baya, har yanzu dai ana ta nema. So wanda ke nema bai fidda tsammani. So kuma ƙuri'a ɗaya tana da matuƙar muhimmanci. Misali mu a jihar Sokoto mun ga irin wannan ayar ta yadda a zaɓen da ya gabata gwamna mai ci ya ci zaɓe da ƙuri'a a 350 cikin ƙuri'a kusan fiye da miliyan da aka kaɗa. So a gani na ƙuri'a in duka wanda ke ƙasar waje ya ce ba zai zo ba, to da ƙarshe abin da zai faru shine za a rasa ƙuri'u da yawa, kuma wataƙila ƙuri'un nan su zama su ne determinant na da a ce sun zo sun yi zaɓe, da wataƙila an samu abin da ake so na jagoranci na gari. To.
Amma idan kowa ya zama shi ganin ƙuri'a guda, ƙuri'a guda, ba zan kashe 100,000 kaza, 100,000 kaza in zo in yi zaɓe ba, to da ƙarshe za a tashi zero. Kuma daga ƙarshe watakila buƙatar ba ta biya ba, saboda ita demokradiyya ai one man one vote ne. Mai ilimi da wanda bai da ilimi in suka kada ƙuri'a, one cancel one, one cancels one. Haka mahaukaci ma in dai yana da kati da wani mai hankali, makwara hankali, in suka kada ƙuri'a shi ma one vote ne cancels one vote. So dan shi yake da kyau duk wanda ke da tunani da sanin makoman Najeriya, in dai har yana da dama, ya taho ya jefa ƙuri'a ta. Dan shi naga cewa ko nawa zan kashe ba asara bane yanzu in jefa ƙuri'a ga wanda nake ganin ya dace ya mulki ƙasar nan, saboda aza ta bisa turba ta gari. Yadda muke ganin ci gaba a can London, a can UK da ƙasashen ƙetare, nan ma muga Najeriya ta kama hanya haka nan insha Allah.
Wanne irin shawara za ka ba wa matasa, musamman yanzu halin da ake ci, wasu na cewa ma su ba za su ma yi zaɓen ba saboda ba su ga amfanin zaɓen ba, saboda wani dalili dai da ke faruwa, ko dai na tattalin arziki ko matsalar tsaro da sauransu? Shawara ga matasa.
To, shawara ga matasa shine shi fa zaɓen nan shine kaɗai 'yancin mutum, kuma ba a gajiyawa. Kamar yadda na faɗi, an yi ta yi, Allah bai kawo ɗauki ba yadda ake tsammani, amma dai da babu gara ba daɗi. So ko da an ce ga fari ga fari, sai a zaɓi wanda ya fi zama fari fari fet kenan. In kuma Allah ya kyauta aka ce ga baki ga baki, sai a duba wanda ya fi zama baki kirin a yi watsi da shi, a zaɓi mai ɗan haske haske.
Wato da baƙin kirin gwanda baki baki.
Da baƙin Gara baki baki. To gaskiya kada mutum ya ce wai ƙuri'a ta ba za ta yi counting ba, ko ya zaɓa ai duk Hausa guda ce. A cikin haka Allah ke kawo canji. Mun ga wasu jihohi da dama akwai gwamna, akwai yanzu haka a Najeriya akwai gwamnan da sanda aka zaɓe shi ba wanda ya san suna ne, ba a san shi ba, ko damu da shi ba, amma sai Allah ya kawo ma 'yan jiha ta canji ta sanadiyar wannan zaɓe da aka yi. Kai kenan ko da suka zaɓe shi ba san hali ne ba, amma kuma Allah ya sa a canjin za su samu canji ta dalili ne. So gaskiya kada kowa ya ce ba zai yi zaɓe ba. Zaɓen nan yana da matuƙar muhimmanci, a fita a yi zaɓe, a kuma ban ma Allah nashi zaɓi. Allah zai zaɓa mana wanda ya fi zama alheri kuma ya shirye mana da su.
Kai da iyalinka ne za ku yi wannan zaɓen kuma kuka taho daga can, ko kai kaɗai ne?
Eh, su iyalina ba za su samu damar yin zaɓe ba saboda wani dalili, amma ni na taho kuma insha Allah zan wakilce su, kuma su ma insha Allah in dai wani zaɓe ya taho, bi iznillahi, ko muna nan ko muna can, da su za a kaɗa shi.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.